Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ke ba mu labari game da Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi akhah qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Lokacin da suka cimma Annabi Yusuf ‘yan uwansa, sai ya kira ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya da shi zuwa gare shi, yake cewa da shi, ni ɗan uwanka ne, kada ka damu da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan yana nuna mana irin yadda ‘yan uwantaka ya kamata ta zamo a asali. Ɗan uwa sirri ne, ɗan uwa amana ne, ɗan uwa abokin kuka ne, ɗan uwa abokin dariya ne, ɗan uwa abokin a ci tare ne a binne tare. Wannan shine haƙiƙanin zumunci da ‘yan uwantaka. Ba irin yadda muka wayi gari yanzu a rayuwarmu ‘yan uwantaka ta shiga wani hali na ruɗani da wani irin yanayi da babu daɗin ji babu daɗin gani ba. Ki ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah game da ‘yan uwantaka. Mu zamanto masu jibintan junanmu, mu zamanto masu tausayawa ‘yan uwanmu, masu riƙe amanan ‘yan uwanmu, ko da kuwa saɓani ya gifta a tsakaninmu, domin zumunci abin tambaya ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu akan wannan zumunci, yaya muka yi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.